Daga yaro mai jin kunya, mai jin tsoron mutane da kuma yawan rashin lafiya daga wani ƙaramin ƙauye daga ƙasar Argentina zuwa ga sarkin ƙwallon ƙafan duniya, Lionel Messi ya cinye duniya da ƙafarsa ta hagu da kuma tawali'u. Wannan shine ƙaƙaitaccen tarihin Lionel Messi wanda ba wani kamar sa a ƙwallon ƙafa a duniya gabaki ɗaya. Za mu gaya muku labarinsa, iyalinsa da kuma komai da ya kamata ku sani game da rayuwarsa, amma da kuma imanin dukiyarsa. Amma yau ne farkon ku zuwa wannan shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa irin wannan. Mun gode. Ainihin sunan Messi da aka sa masa lokacin da iyayensa suka haife sa shine Lionel Andres Messi. An haife shi ne a ranar 24 ga watan Yuni 1987 a wani gari da ake kira da suna Rosario a ƙasar Argentina. Tun yana ƙarami bai ɓoye baiwarsa ba. Kowa da yake a ƙauyensa ya san da cewa wannan yaro ne mai babban talent na ƙwallon ƙafa. Ba ɗan ƙaramin ƙauyensu ba wanda ya kai shi iya ƙwallon ƙafa lokacin da kuma dribbling. But amma wata cuta ta hana shi ya buga ƙwallo da ya kamata a lokacin. Sai daga baya da club ɗin Barcelona suka zo suka taimaka mai, amma kafin nan ne. Sunan wannan cutar da ake kira da Turanci shine hormone syndrome, wato wata cuta ce da take hana girma a yara. Wannan cutar ta so ta kashe mafarkinsa na zama ɗan babban ƙwallon ƙafa a duniya. Iyayensa ba su zauna kawai haka sun kalle shi ba, sun yi faman neman mai mafita da kuma neman mai magani, amma ba su iya ba, sabili da rashin kuɗi da kuma wasu abubuwa. Amma dai sun yi ƙoƙarin gwargwadon su. Messi ya fito daga iyali masu goyon baya sosai. Sunan baban Messi Jorge Messi, yana aiki ne a masana'antar ƙarfe wato steel company. Kuma sunan mamar Messi Celia Cuccittini, ko aiki a wani magnetic manufacturing workshop. Messi yana da 'yan uwa uku masu suna Rodrigo, Matias da kuma Mario Sol. A lokacin da Messi ya cika shekara 13, 'yan club ɗin Barcelona suka zo suka cewa iyayensa sun ga da cewa yaron yana da ƙoƙarin ƙwallon ƙafa kuma yana da talent wanda ba sa so ya watse. Suka cewa iyayen za su biya mai kuɗin treatment ɗin shi da komai da komai, amma zai buga musu ƙwallon ƙafa in ya warke. Iyayensa suka yarda da hakan, ya kama hanya ya tafi Barcelona, inda Barcelona suka biya mai kuɗin medical treatment ɗin shi da komai da komai. A sa'ilin ko da Messi ya cika shekara 17, duniya ta fara sanin shi, ta kuma fara sanin iya ƙoƙarin shi da kuma baiwarsa a ɓangaren ƙwallon ƙafa. A lokacin ne ya fito duniya, mutane suka fara yaba mai da ƙoƙarinsa da kuma irin skill ɗin da yake da shi wajen ɓangaren ƙwallon ƙafa. A nan lokacin duniya ta san shi sosai, ko kuma mu ce ta fara sanin shi. Messi ya ci gaba da buga ƙwallon ƙafa kuma ya ci gaba da girma sosai, ya kwashe lambobin girmamawa daban-daban, ya kuma kwashe kofuna na ƙwallo daban-daban masu girma. Tabbas zaman Messi a Barcelona ya jawo wa Barcelona nasara sosai ba kaɗan ba, amma a shekara ta 2021 Messi ya bar Barcelona ya koma PSG, wato Paris Saint-Germain. Sannan daga nan ya koma Inter Miami. Kuma ba kafin hakan ma Messi ya ci wa ƙwallonsa ƙwallon kofin duniya wato World Cup. A World Cup ɗin a shekarar ya buge duk su Ronaldo da ƙasar Ronaldo da manyan ƙasashe irin su France, ya ci wa ƙasarsa Argentina wannan kofin. Wannan shine tashan Messi a ƙwallon ƙafa da kuma ya sa mutane suka san shi da suna sarkin ƙwallo.
Just $11 million. It is roughly 5 miles from Drive Pink Stadium.
Kamar sauran 'yan ƙwallon ƙafa manya irin su Sadio Mane, Ronaldo da kuma Mbappe, Messi shi ma kanshi babban ɗan ƙwallon ƙafa ne, kuma sabili da haka ya tara dukiya sosai ta ɓangaren ƙwallon ƙafa. Amma abin mamaki, bai yi rayuwa irin bin mata kamar sauransu ba, a'a. Aƙila da an kimanta dukiyar Messi a shekara ta 2025 a dala miliyan 600, aka ji wannan kuɗin ko zuwa naira ya tashi biliyan 953 da miliyan 134 da 536, in aka ji wannan kuɗin zuwa naira kenan. Kan ya sa yana cin rayuwarsa da tsinke. Hakan ma ɓangaren samun kuɗi ta ƙwallon ƙafa shekara ta 2025 yana ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙwallon ƙafa da ake biya har a yanzu, ko da yake dai yawancin manyan sababbin 'yan ƙwallon ƙafa sun fito. Wanda suka fi shi kawai su ne su Mbappe, Benzema da kuma Santos, sannan sai shi kafin Ronaldo yana bin shi a baya. A yana biyan shi a wannan shekara miliyan 123 ta dala. Saudi Arabia tana biyan Ronaldo miliyan 258, ya ɗan ɗara shi kaɗan. Amma wannan ba wai kwatance ake tsakanin su biyu waye ya fi wani, a'a. Ina gaya muku waye shi ma da cewa ba yaro bane a ɓangaren kuɗi. Wannan dukiyar da ya samu ta hanyar ƙwallon ƙafa ta sa ya mulki irin su manyan motoci na zamani Jiragen sama wato private jet da kuma manyan gidaje wato mansions a Barcelona. Ba a Barcelona kaɗai ba, yana kuma da gida a Rosario da kuma Miami. Amma duk yawan wannan kuɗin nashi, yana da sauƙin kai kuma kamili ne, kula da iyalinsa. Kamar yadda muka gaya muku a baya a cikin wannan bidiyon, ko da yake Messi yana da kuɗi sosai kuma an san shi a duniya kuma kowace mace za ta so ya bi ta, amma duk da haka Messi baya irin yawan yawon matan nan kamar da sauran players suke da kuma mata sama da ƙasa, a'a. Ba ruwan shi, ya auri matarsa, yana da yaransa suna zama a gidansu. Sunan matar Messi Antonella, tare da ita kuma suna da yara uku masu suna Thiago, Mateo da kuma Ciro. Messi na yawan nuna soyayyarsa ga iyalinsa a yanar gizo da kuma shafukan yaɗa zumunta daban-daban. Yana kuwa buga ƙwallo tare da yaransa yana wasa da su. A gare shi, in ji bakin shi, iyali shine lambar yabo mafi girma a duniya, kuma yana da gaskiya tabbas. Matarsa a shekara ta 2017 a 30 ga watan Yuni 2017, kamar da muka faɗa, yanzu shekarar su 8 a cikin aure. An yi auren kuwa a garin su Rosario a can Argentina.
My children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60.
Daga filayen ƙauyen Rosario zuwa ga biranen Paris da kuma Miami, tafiyar Messi ta zama abin alfahari da kuma ban mamaki da kuma ƙwazo. Most especially ga matasa da suke son su zama kamar sa nan gaba. Labarinsa abu ne mai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Messi kawai ba ɗan wasa ba ne, alama ce ta bege ga duniya gabaki ɗaya. Tun da bai bari kunya, rashin lafiya da kuma wani abu ya tsaya kan hanyar mafarkinsa na zama abin da yake so ya zama a rayuwa ba. Wannan shine kaɗaitaccen tarihin Messi. In kuna so ku ringa samun labarai irin wannan, ku bi ma shafinmu na YouTube sabida ku ringa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Kar ku manta ku danna mana tambarin subscribe da alamar ƙararrawa sabili da ku ringa samun shirye-shirye irin wannan. Mun gode, ku kama mana gaba.